Assalamu alaikum, sannu da zuwa. A yau za mu tattauna kan yadda za a tsara banner da profile ɗin YouTube ɗinka ta yadda zai ja hankalin masu kallo kuma ya nuna ainihin abin da kake yi. Za mu fara da amfanin banner da kuma profile ɗin. Da farko, ya kamata ka gane cewa banner da profile na YouTube ɗinka na ɗaya daga cikin abubuwa da ke jan hankali sosai ga masu kallo. Idan ka tsara su yadda ya kamata, zai taimaka wajen jawo hankalin mutane su duba abin da kake yi. Yadda ake zaɓen hoton banner da kuma profile. Na farko, hoton profile naka. Zaɓi hoto mai kyau wanda ke wakiltar kai ko alamar kasuwancinka. Ya kamata hoto ya zama mai tsafta da haske da kuma dacewa da abin da kake yi. Na biyu, hoton banner. Wannan hoton yana saman shafinka kuma yana da muhimmanci ya nuna abubuwan da kake yi. Yi amfani da hoton da ke da launi mai kyau da rubutu da ya dace wanda zai bayyana wa masu kallo abin da suke tsammani daga shafinka.
Yawwa, yanzu mun riga da mun yi creating channel namu, bari in nuna muku yadda za mu yi create abin nan, designing na YouTube banner mu da kuma profile namu. Ku biyo mu domin kallon wannan. To, abu na farko dai za mu je app namu, Pixel Lab. Ni da shi nake so, amma in ba ka so za ka iya ka nemi thumbnail maker ko wani abu hakan nan ka yi creating da shi. Amma ni abin nan, farko dai za mu je mu samu background mu saka, ka zaɓi colour da kake so. Ni I prefer orange colour nake so. Na zaɓa, sai ka zo wajen text, ga shi nan wannan A ɗin shi ne wajen text, sai in saka sunana da nake so, Ummu Shafi, sunan channel ɗina TV. Kun ga na yi create abun nan ba, komai mu ya zama a tsakiya yake. Kar ya abun nan, tunda na sa text ɗin, size ɗin text ɗin za mu ƙara ne ko za mu rage? Haka ma ni ya wadatar da ni. Aha, color of the text, wani kala kike so? Colour na fi son blue, dark blue. Font kuma sai ki zaɓi wanne kike so, ni na fi son Amaranth bold wannan. Kun ga, ya kuka gani, abin yana ba da citta ba? Line spacing, we don't need this one. Sai muyi stroke nashi. Kun ga da black colour ma ya fito da hasken shi yadda ya kamata. Ya fito da shi, in kana so sai ka ɗan sa shadow hakan nan. Shadow na dai ya zama black shi ma, saboda ya bada citta sosai. To, in kana so sai ka ƙara ya zama 3D. Amma ni 3D dai zai fi kyau, amma sai mu rage abun nan nashi, depth nashi. Kun ga, ya kuka gani? Ya yi kyau sosai ba? To, a cikin channel ɗin me za mu yi discussing? Shi ne abin da zai zama kaman abun nan namu. Sai zan yi copying text ɗin, ba na so in ƙara sabon settings. Sai in ce kamar in abu niche naka dama already ka sani, in ma fannin kuɗi kake yi, in ma fannin me kake yi ka sani, sai ka sa, a ce yanzu misali ki sa health and beauty in kina so. In ma guda biyu, ko beauty and lifestyle, in ma vlog ne, in ma mene hakan nan, sai ki zo ki rage size ɗin yadda kike so. In kin rage, colour of the text zan canza, ina so in maida shi fari. To, dan abun ya fito abun nan namu, na manta ban canza image size ɗin ba. Image size namu za mu maida shi YouTube channel banner. Kun ga mun riga mun saita shi, ya yi ƙararrami daidai banner. Amma kuma za mu yi focusing komai namu ya zama a tsakiya yake, kuma ya zo kusa-kusa yadda komai namu zai saito. Kun ga yanzu na riga da na abun nan, ni ba na son tarkace da yawa a cikin channel ɗina. In kina so za ki ƙara subscribe button naki, za ki danna nan ki importing, saboda viewers naki idan sun shiga su gani, in sun gani.
Za su iya cewa bari su yi subscribing miki. Ina da hotuna da yawa, sai sa kuna gani ina ta tafiya, ina ta tafiya. To kun kalla ba? Shi ma kawai kaɗan daidai wajen zan ɗauka, kun gani ba? Sai in rage size ɗin ma don yayi fitting a channel ɗina ɗin. To kun ga a nan mun riga da sai mu yi saving. Save as project, saboda in akwai mistake ko abin nan ba zai yi daidai ba. In bai yi daidai ba, za mu zo mu gyara a nan wajen. Ba wai mistake ba, ina nufin size ɗin in bai fitting a wancan in yadda muke so ba, za mu zo mu gyara a nan. Bari in zo in gyara. Kun ga na riga da na saita komai na yanzu. Sai mu yi saving wannan, save to gallery. Yanzu yana can gallery mu yana zaune. To yanzu za mu abin nan, sai mu ce bari mu yi creating YouTube abin nan profile ɗin. Ga shi nan za mu yi updating wannan ɗin ne dai ya zamto shi in ma kar ku manta komai a tsakiya, tunda abin round ne, don sauran mutane su gani. Amma ni zan cire wannan, sai in saka hoton Ummu Shafi a wajen. A ce misali ga ta nan a nan. In kuna so za ku iya saka hoto ɗaya ma shi kenan, amma in kuma kun ga bari mu ga wannan dai zai fitting wa round ɗin, sai mu yi saving as image shi ma. Kun ga mun riga mun gama creating kenan, saura mu je mu ɗaura a YouTube. Sai yanzu za ka shiga YouTube channel naka, sai ka shiga view channel, sai ka danna alamun editing wannan. In ka shiga kenan, yadda za ka yi setting. Farko za mu fara saka banner mu. Kaga ya ce maka take photo ko kuma choose from your photo. Mu za mu yi choosing already tunda mun riga da mun yi creating. To ga shi nan yadda za ka yi wannan shafe abun nan ɗin, ƙararramin nan da suka yi mana, daidai shi ake so. Kaga in mutum zai kalla a TV ne, in a desktop ne, in a waya ne ma. Amma yanzu kun kalla abun nan, subscribe button namu ne kaɗai bai shiga ba. I'm okay with it dai ni dai. Amma in kai bai shiga ba, za ka iya jan shi ɗan sama kaɗan saboda yayi fitting abun sosai. Za ka je ka yi editing na photon. To yanzu kun kalla mun riga da mun yi saving na banner mu. Kun kalla sunan mu ya hau, Ummu Shafi TV ya hau, ga nan abun nan link namu da za mu ba mutane. Sai description. Description shi ma za mu zo mu yi bidiyon shi a kai daban. In kuna abun nan, in kana so ka san yadda za ka rubuta description, sai ka abun nan namu. Yanzu za mu canza profile picture. In kana so za ka ɗauka, amma ni tunda ina da wannan wanda na riga da na yi creating, shi zan saka. Kun kalla ba? Ummu Shafi. Ga shi nan, ga Ummu Shafi, ga kuma sunan channel nata da abin da take. Na yi saving as profile ɗina. Kun kalla komai na uniform yanzu. Yawwa, kun ga komai ya canzu ba? Ga nan Ummu Shafi, ga profile ɗina, komai ya saitu. Shikenan, a nan mun gama yadda za a yi creating YouTube banner da kuma abin channel profile. Yanzu next za mu yi focusing akan yadda za a rubuta description. Sai mun haɗu wani sati. Shikenan, za ka fita haka, komai ya saitu.
A ƙarshe, ya kamata ka tabbatar cewa YouTube banner da profile na YouTube ɗinka sun dace da saƙon da kake son isarwa ga masu kallo. Kada ka manta, wannan shine abin farko da mutane ke gani lokacin da suka shiga shafinka. Idan kana son ƙarin bayani ko kana da wasu tambayoyi, kai mana sharhi a ƙasa. Kada kuma ka manta da danna subscribe domin samun bidiyon mu irin wannan. Sai na sake ganin ka a bidiyo na gaba.